Hakika dai dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, sai dai kowa da irin nasa hanyar. Kamar yanda a yammacin Laraban da ta gabata, daidai lokacin da ake gudanar da bukunkuna sallah babba, wasu 'yan matasa guda uku suka haɗu da ajalinsu a cikin ruwa a unguwan Kurmin Mashi, Kaduna, lamarin da ya kaɗa hankulan al'umman wannan yankin. Kuma a safiyan Alhamis aka yi musu sallan janaza, inda aka kai su gidansu na ƙarshe. To bayan an masa jana'iza ne an dawo, wasu gungun matasan suka dumfari ofishin jami'an tsaron sa kai na JTF, inda suka lalata wasu daga cikin abubuwan wannan ofis. To mashirin Gari Ya Waye da muka halarci wannan wurin, mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin ganau ba jiyau ba. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Sunana Alhaji Ibrahim Jibrin, wanda aka fi sani da Ɗan Liti. Ayu cikin yaran suna zazzaune, sai wani a cikinsu ya ce musu, "Ga jami'an tsaro nan, ga jami'an tsaro." Sai suka tashi a guje. A gujin nan da suka tashi suka arce, to shine ashe ma akwai wasu daga cikinsu sun faɗa ruwa. To mu alal hakika ba mu san da haka ba. Na koma cikin gida na zauna, sai aka yi sallama da ni, wai ana neman mutum uku a cikin wayan da suka yi gudun nan, amma ana tunanin sun faɗa ruwan nan. Da muka fito, ruwan nan jikin kwata yake. Aka fara dubawa su waɗanda suka biyo ta gurin. Akwai wani Khalifa, sai yake gaya min cewa ɗayan yana ce mishi, "A taimake ni, a taimake ni." Shi wanda yake ce mai "A taimake shi, a taimake shi," sunan shi Salim. Ya ɗago so ɗaya, ya ce ya ɗago so biyu, ya ga nitsewa yake. Da ya juya zai taimake shi, sai ya ga abin kamar nitsewa yake, shi ma ya sa kafa. Shine ya zo ya kira ni, sai muka hallara muka zo gurin. Immediately a lokacin su aka fara neman ɗauki, suwa suka iya ruwa, har aka kira yan ƙato da gora da suke nan Sabon Layi, su ma suka halarci gurin, suka zo gurin. Allah da hakika aka gurin misalin ƙarfe 10 aka ciro na farko shi, 10 na dare aka ciro na farko, shi Salim din. Wurin misalin 11 da wani abu, dan an samu tazarar awa 1.5 kafin a ciro mutum biyun nan. Sannan aka samu aka ciro Bashir da Khalifa. Kaga sun zama su uku kenan. Allah ya karɓi rayuwarsu a wannan guri. Kuma ba mu taɓa ganin irin wannan abin a nan gurin ba. Kuma ya matasa na yawan zama a gurin, jami'an tsaro na kawo farmaki, wasu a kama su, wasu kuma ba za a kama su ba, amma ba mu taɓa ganin inda aka samu irin wannan matsalar ba, wasu suka faɗa ruwa suka mutu. Dukansu sun yi kwalliya. Wannan kwalliyar da suka yi ita ce take ba mu signing ɗin kamar suna ɗan wani biki ne da ya ɗan shafi irin ajo haka ko wani abu.
A baya ka ce 'yan wato Civilian JTF sun samu halarta yayin da kuka kira su. To isan su wurin, akwai ɗaukin da suka ba wa'annan al'umma?
Eh, isan su gurin NJTF, akwai ɗaya daga cikin su, Malam Sani, har shi kanshi ya yi yunkurin shiga wannan ruwan don taimakawa, saboda su an kira su ne sakamakon mutum bakwai da muka fara halartar wannan guri, ba jami'an tsaro a gurin, ba kowa. Shi ne aka fita ana neman waɗanda za su shiga ruwan. Daga nan ne aka kira NJTF daga nan Sabon Layi, aka ce su ma su halarci wannan guri. Sai kuma gashi a yanzu wayewar garin nan, yanzu bayan an dawo makabarta, an samu wasu gungun matasa sun je sun afka ofishin wa'innan NJTF din da nufin suna tunanin ko da hannunsu a ciki. Ba hannun NJTF. Mu wannan abu dan tazarar kaɗan ne da a gabanmu abin zai faru, amma mun samu cikakkun bayanai don duka yaran a gabanmu aka fito da su, kuma babu kowa a gurin lokacin da muka fara halartar wannan guri.
Daga bisani da muka garzaya gidan iyayen waɗannan mamata, inda muka ji ta bakin iyayensu.
To, suna na Hajiya Maryam Sale. Mu dai wanshi ya zo man da daddare yana buga min ƙofa, "Ina Abdullahi, ina Abdullahi?" Ni ce mishi ban san inda Abdullahi ya je ba. Sai ce, "To, Abdullahi sun fada a ruwa." Sai na ce, "A ina?" Ya ce mai wannan rafin namu da ake ce Makwaru. Sai na ce to. Sai yan uwan na bi na gaya musu, na kira wasu a waya, na ce ga abin da ke faruwa. Suka tashi suka bi, aka je aka tsamo su, su ukun. Shine na biyu da aka tsamo. Sai aka kawo su wannan asibiti na kusa da mu, ba a anshe su ba. Sannan aka wuce da su Sefa. To a nan suka cika. Yawon sallah ake yi, so suna kan mashin su uku. Ni har yanzu ban tabbatar da yadda abin ya faru ba, amma an ce an biyo su ne. Addu'an da zan masu, Allah Ubangiji ya karɓi bakuncin su, ya ji kansu da rahama. Mu mun yafe musu, ni na yafe mishi duniya da lahira.
Sunana Karimatu Abdulmumini.
Yaya wannan rasuwan ya zo miki?
Ba abin da zan ce, na gode wa Allah. Na samu labari ina kwance ma nan ɗaki, sai aka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa Salmu rasuwa.
Ya sarki. To wani addu'a zaki bi Salim da shi?
Masa addu'a, Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya gafarta masa, ba shi da uwa, ba shi da uba.
Ke ce uwan shi kenan, uban shi kenan.
An mutu an ban mu su bakwai.
To shi kuma ya tafi ya riga mu.
Eh, sai Allah ya ba mu sa'atar da su.
Sunana Fatima. To, mun samu labarin an ce sun faɗa ruwa. Ina mishi fatan Allah ya sa da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa su aljanna firdaus. Allah ya sa ƙarshen wahala ke. Kuma na yafe mishi da abin da ya mun, na yafe mishi, balantana ma bai mun komai ba.
Alhaji Rabo Abdullahi shine sarkin Sabon Layi na Kurmin Mashi, ya mana ƙarin bayani game da abin da ya faru a wannan unguwan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai jiya misalin ƙarfe 11 na dare na samu kira cewa ga yara sun faɗa ruwa sun mutu. Tambayan ne na farko, garin Yahaya, saboda wani rafin ne ma, saboda ba mu da wani babban rafi kusa da mu wanda muke tunanin zai haifar da yara su mutu. Sai aka gaya min wani rafi ne nan Kwaru da ke jikin Ɗahir Road. Ce me ya kai su wurin? So nan aka ce an kawo yaran, an ma samu fito da su guda uku. So na bi gidajensu dai, na yi ta'aziyya, na kuma bincike ya aka yi suka mutu, suka faɗa ruwan. To na ɗan samu wani abokinsu da yake min wani bayani a taƙaice, yake gaya mun cewar sun ji tsoro ne, suna zaune suka tashi a guje. To wannan gangarawa ramin, to suka fada cikin wani rami, akwai kwatami a cikin rafin wanda ke akwai taɓo. To har dai kuma abin ya zama ajalin su, suka rasu. So lokacin kafin ma a ciro su na samu labari, ashe kafin ma a kira ni, tunda muna da jami'an tsaro matasanmu na JTF, har sun yi ƙoƙarin kai musu ɗauki, saboda matasa har sun zo sun gaya musu. Bayan an yi jana'iza yau da safe, ana ta ta'aziyya, to akwai matasa wanda yake abokanansu ne suka rasa ransu a wannan ruwa. Shi kuma dan JTF ko kuma duk jami'in tsaro inda yake, to za ka tarar da shi yana abokin gaban shi shine ɓata gari. So su wa'innan yara da suke ɓata gari, to wa'insu da suka zo tun a daren wai suka ce a sun ga yan JTF a wurin, wai su ne suka same su koya aka yi. So wannan abun yasa da safen nan waɗansu matasa da suke daga wasu unguwanni da muke ta ganin fuskokinsu da safe, wanda muka ta communication da jami'an tsaro cewa muna ganin sababbin fuska, kawai sai suka canja ma yanayin maganar cewa ai NJTF su ne suka yi sanadiyyar mutuwan wannan yara, wanda yake babu wani magana mai kama da haka. Na yi fira da ɗaya daga cikin abokanan yaran wanda ya ce yana wurin, na kuma yi fira da makwabci wanda gidan shi na jikin rafin, ya ce shi ne mutum na farko da shi abokanan suka fara gaya mishi cewa ga shi fa. Shi ma ya gaya min yadda suka fara ganin shi, suka gaya mishi cewa yara sun fada ruwan. Shi wannan makwabci da wannan abokin su ne suka yi sanadiyar ma zuwan JTF wurin domin su ba da ɗauki. To amma shi ɓata gari duk inda yake, na gaya maka, yana gaba da jami'in tsaro kowane iri ne. To wannan abin ya haifar da cewa suka yi amfani da wannan dama, kawai aka gansu kawai a ƙofar ofis na JTF, kawai sun hau faffasa tebur ɗin JTF. Har ma ɗan JTF guda ɗaya a ciki, shi yana zaune ma yana karyawa, an dawo daga jana'iza, kawai har suka ji mishi ciwo, wanda yake yanzu haka yana asibiti.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin ɗaya daga cikin jami'an tsaron sa kai na JTF, inda ya mana ƙarin bayani game da abin da ya faru.
Sunana Umar Sani, wanda aka fi sani da Sani Mada. Ni memba ne na cikin JTF, kuma ɗaya daga cikin wanda ke tsawata wa yara Kurmin Mashi. Eh, tsakanin da Allah, ban da laifin matasa, akwai wanda ke ziga su a ciki. Domin duk abin da aka ce, eh to alhamdulillah, wannan dai ba abu ne da zan faɗi, domin wani abu ne da sirri mu muka ba zuciyarmu.
Aikin tsaro ne.
Yawwa, domin mu muka san kuma me zami.
To bayan wancan da aka daka, akwai wani wanda aka raunata ne?
A ba wanda aka raunata.
Akwai wani asaran dukiya da suka muku anan?
Ba wani abu, sai dai shi mai gidan da suka zo za su buga ma, kuma sun shigo sun faffasa mana abu kamar yadda kuke gani.
To mu dai anan zamu ce Ubangiji Allah ka ji kan wa'annan mamata da rahama, tare da sauran musulman da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. Su kuma iyaye, da fatan za su ci gaba da sa ido akan ƴaƴansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.